Duk mutum iya da dama, iya da kuma ra'ayi nasa na karan kansa. So saboda haka yau Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso an ce yana da wani ra'ayi nasa na karan kansa, idan ya zo ya yi, mu mun tabbatar da cewa duk abin da zai zo ya yi, ko da muna kallon wannan abin a wannan lokacin a matsayinsa na ba daidai ba, to idan muka yaƙuri muka bi abin, daga baya abin zai zama mana alkhairi. Mu ne jam'iyyar APC, daga baya kuma muka ga cewar wannan tsarin tsari ne na ba daidai ba, muka zo muka bar tsarin, muka dawo wannan tsarin na Kwankwasiya. Abubuwan da suke tafe da ni, an zo an shiga turka-turka iri-iri, bakunan mutane ba daɗi, mutane ba sa jin daɗin abubuwan da yake faruwa. Yanzu ka gani, idan ka zo ka kalli ƙaramar hukumar nan ta Gwale, abubuwa daban-daban, ni wallahi har tausayin jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso nake ji. Domin me? Duk ƙananan hukumomin da suke jihar Kano, babu ƙaramar hukumar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake so, yake ƙauna, ya fifita sama da ƙaramar hukumar Gwale. Kuma yau a ce wannan cin amana da wannan butulcin daga cikin ƙaramar hukumar Gwale yake fita, abin abu ne mara daɗi, abu ne na kaico. Yanzu ɗauko shi ɗan majalisar mu na tarayya, Honorable Garba Ibrahim Isu. Akwai lokacin da bana manta, cikin azumin nan, na je bayan an sha ruwa, mun je mun gaida oga. Oga yake faɗa mana yayi takaici, wai a ce wai yau wai Garba Isa ne, wai a ce wai zai bashi ya koma cikin wayannan mutane. Wannan abin da kaji ina faɗa maka ba ya sako na ba ne ba, saƙon oga ne. Domin duk abin da muka faɗa, mutane sun ba ma zuwa mai mutane ƙarya. Ogan nan ya ce wai yau Garba Isan nan, ya ce na san fa ba kwa san sa a matsayin ku na 'yan Gwale, na kawo muku shi, na ba ku shi, na ba ku haƙuri, kuka haɗiye kuka yi.
Kenan tun a farko shi Madugun ya san ba a san shi a Gwalan, ya naɗa ya ba shi takara kenan.
Kaga wannan magana da na faɗa maka, Malam Adam, ko ban rantsi maka ba, wannan magana da na faɗa maka mutane su san haka take. Ya sani ogan.
Kenan dai maganar da 'yan adawa suke na cewa Madugu yana yi wa 'yan jam'iyya karfa karfa na tilasta musu zaɓi wani ta tabbata.
Ba haka ba ne ba.
Kusan a magana ka ta bayyana haka.
Abin da to nake nufi a wancan karan, ka san duk shi mutum, duk mutum iya da dama, iya da kuma ra'ayi nasa na karan kansa. So saboda haka yau Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso an ce yana da wani ra'ayi nasa na karan kansa, idan ya zo ya yi, mu mun tabbatar da cewa duk abin da zai zo ya yi, ko da muna kallon wannan abin a wannan lokacin a matsayinsa na ba daidai ba, to idan muka yaƙuri muka bi abin, daga baya abin zai zame mana alkhairi. Kuma
kenan bin shi Garba Disu da kuka ya zama muku alheri.
A ina? Gaskiya mu ba bai zame mana alkhairi ba, domin a baya ai mun bi Garba Disan. Yanzu in ka ɗauke ni daga kan Garba Isa zuwa daraktocin kamfen ɗinsa da waye, ai duk mun musu wahalhalu iri-iri daban-daban. Amma alhamdulillah, abin da ya fi min daɗi game su yanda suka koma a jam'iyyar APC, ai ni na rantse ma da Allah, da Garba Disu da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da duk waɗanda suka bi cikin jam'iyyar APC, kaf su na fi sanin jam'iyyar APC. Shekara ta kusan 8 fa a jam'iyyar APC. Me ban a jam'iyyar APC nan? Waye ni yanzu yau duk wanda yake jam'iyyar APC a jihar Kano ya ce bai san ni ba, ai dai bako ne zuwa yi. Mu ne jam'iyyar APC, daga baya kuma muka ga cewar wannan tsarin tsari ne na ba daidai ba, muka zo muka bar tsarin, muka dawo wannan tsarin na Kwankwasiya. Kuma yanzu ka ɗauko shi Garba Disu, ai wanda ya fi dacewa da wanda ya fi cancanta ya zo ya gaje shi a kujerarsa ta mulki da ƙaramar hukumar Gwale, akwai bawan Allah nan yana nan, yayan mu Dr. Sadiq Audu Audara. Wannan bawan Allah fa ma'aikaci ne, ma'aikacin gwamnati ne, scholars. Kowa ya san yadda yake tiritiri da mutane, yana ta samar wa mutane aiki, aikin asibiti. Saboda haka yan ƙaramar hukumar Gwale, albishirinku, muna masu kyauta da zaton cewar da ikon Allah idan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo gari a gobe Juma'a, zai zo ya nuna muku ɗanku, ƙaninku, ɗan uwanku Dr. Sadiq Audu Audara. Kuma akwai wasu maganganu da mutane suke taɓa faɗa. Yanzu kamar shi Injiniya Garba Ibrahim Disu da naga ya fara magantuwa, wasu daga cikin yaransa suna ta maganganu, ana ta maganganu. Ni kamar ni yanzu ya za yanzu in wani martani? Ni fa daga inda na fara koyar siyasa, daga cikin abokaina wa'anda muka tashi da su sama da shekara 20 muna mu'amala, a jikinsu na koyi siyasa. Domin me? Su ne mutanen da suka dinka yi min fata na rashin alkhairi, suka ba irin fatan sharrin da ba su yi min. Yau ka ganni fa rayuwa ta nake kamar bature, ka ganni cikin walwala, cikin jin daɗi, cikin annashuwa, babu abin da ya dame ni. So saboda haka idan wani ya ce ya zo zai zo ya yi zagi ko zai zo ya yi cin mutunci, ni ai baya damuna, domin siyasa fa muke. In ka zo ka kafa hoto na ka zage ni, promoting ɗina kai. In ka zo ka kafa hoto na ka yabe ni, promoting ɗina kai. Kuma sannan ma idan ka ɗauki ɗan adam, shi kansa ɗan adam ai ba wanda ba shi da kashi a gindinsa.
Mu dawo batun
Alhaji, fate fate fa ake tona, ba magana ake ba magana ba. Dan magana ake tonawa, ba wanda zai sha, kowa da kashinsa a gindinsa.
a gobe Sanata Rabi'u Musa Kwankwason zai ayyana ɗaya daga cikin 'yan takarkarin wanda zai riƙe majalisar tarayya a Gwalen kenan a takarar jam'iyyar taku.
Sadiq Audu Audara.
To a baya a hirar da jagoran naku ya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, an jiyo shi ya ce akalla akwai sama da mutum 70 da suke neman wannan kujera a wannan karamar hukuma ta Shin kenan yanzu a iya cewa abin da ka faɗa a baya kenan na cewa sanata ya ɗauko shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko Garba Diso ya ɗaga muku shi a duk lokacin da ba kwa so.
Haka ne, haka ne.
Yanzu ma kenan zai iya ƙara ɗaga muku shi wannan nan a lokacin?
A'a, ai ko a wancan lokacin, kamar yadda na gaya maka, ai yanzu akwai mutum 70. Ni kuma duk wanda nake magana, duk wanda suke bibiyar Dala da suke bibiyan sauran kafafen yaɗa labarai, mutane suna yadda da magana ta, suna kuma yadda da abubuwan da muke faɗa. Suna ba ma zuwa mai mutane ƙarya, muna zuwa mu kamanta gaskiya. Ban ce Sanata Rabi'u Musa mutum 60 da wani abu.
Ina batun ragowar mutum
Ai ni yau da ka ji na faɗa maka wannan abun, wallahi in ka ɗebo inda suke takarar na a mutum 69 na rantsi ma da girman zatin Allah, ba sai ka je gaban kuga ba. Ni yanzu ina zaune zan iya cire ma kusan mutum 60 da wani abu wa'anda duk dama Duk mutum kusan da mutum 60 da wani abu duk ba su cancanta ba.
duk ba su cancanta ba.
Ni nake faɗa, dan gudu mai jama'a. Yau kuma duk wanda yake takara
Za a ce mutum 69 duk ba su cancanta
To wasu ma ba su sati 2 da dawo Kwankwasiya. Mu aga ya mana Kwankwasiya lokacin ba da ake boyewa, ake ɓoye ɓoye, a je gidan ogan ma tsoro ake ji. Ni ɗin nan ni na rinka zuwa cikin dare, ga muka rinka zama ga ogan, ga Sunusi Raja, ga dakta, muna zama muka kulla, muka zo kuma karamar hukumar Gwale muka je muka yi motsin da duk jihar Kano babu wanda ya motsin da muka yi. Mu aga ya mana Kwankwasiya. So saboda haka mu mun gamsu cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso duk wanda ya zo ya nuna sadakata bi zami, amma dai muna fatan ya zo ya nuna Dr. Sadiq Audu Audara. Amma an bai nuna shi ba, I know duk wanda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo ya ɗauko, mu shi muke bi, za mu bi domin mun san zai abin da
Kasantuwarka ɗan Gwale kuma wacce take cikin Kano ta tsakiya, akwai turka-turka a wannan kujera ita ma ta Kano ta tsakiya. Shin wane fata kuke da shi ko kuma wa kuke ganin wanda zai jagoranci wannan takara ta kujerar Kano ta tsakiya?
Kujerar Kano ta tsakiya ana ta min maganganu da dama a wannan kujerar, musamman da aka kwana biyu ina taɓa alli da su Suleiman Amir Rangaza da su Muhammad Salisu Garkuwa, ko ya san yaran AA Zaura ne. An ga ina ta taɓa alli da su, ko mutane na ne, yan APC ne. Amma magana ta gaskiya, ni wanda nake yi a yanzu, wanda nake so ya dawo ya maimaita, Sanata Rufa'i Sani Hanga. Ni Hanga shi ne
Ina batun takarar gwamnan da aka ce kuma za ku bashi?
Takarar gwamna kuma wanda muke a takarar gwamna, ni Gawuna nake so Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko ya ba takarar gwamna.
Amma a baya kuma ka ce a Gwale akwai wanda suka shigo jam'iyyar da wuri, ba ma su jima da dawowa Kwankwasiyar ba, kaga ba su cancanta ba.
Ai akwai wa'anda ai ni
Shi ma Nasiru Gawuna ai kaga daga baya ya dawo wannan jam'iyya.
To ai kuma cancanta, ai mu har yanzu akwai wani abu guda ɗaya. Ni duk laifin da kai mun yau, ni in ka zo ka zagi dan gudu mai jama'a, duk irin laifin da kai mun na yafe ma, amma an kai Kwankwaso ni ba zan yafe ma ba. Ni ba abokin rigima ta abokin rigima Kwankwaso yau in
To ina batun shi tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Abdulsalam Gwarzo, shi kuma ya makomarsa za ta kasance?
Tsohon mataimakin gwamna Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo Mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Makomarsa muna so ya dawo a karo na biyu, zo ya sake wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mataimaki. Kaga G and G, Gawuna Comrade, abin da muke da buƙata kenan.
An koma abin da APC ta yi a baya kenan, ji ji Gawuna an Garo.
Eh, to aya a ba an Garo ba, Gawuna an Gwarzo.
Eh, ku yanzu sai ku Gawuna an Gwarzo.
Eh, abin da muke da buƙata kenan da izinin Allah. Kuma ni abin da fi mun daɗi, yan Kwankwasiya suna jin maganar mu, suna yarda da maganar mu, to wannan ya fi mun daɗi. Kuma wani sako da yanzu da nake isarwa ban gama isarwa ba, wasu suna zuwa suna faɗan wasu maganganu. Alhaji, mu a siyasa ba ma tsoron zagi, ba ma tsoron cin mutunci, domin baga Bahaushe ya yi wata karin magana da yake cewa fate fate ake tona ba magana ba, domin in magana ake tona babu wanda zai sha, kowa da kashinsa a gindinsa.